Muna gaya muku, mutanen nan fa ba su san meye alkawari ba, kuma ba su san meye sulhu ba. Dan Allah ku je ku duba Jamhuriyar Musulunci a yanzu cikin daren nan, suna nan sun mata rubdugu, tana ta ƙoƙarin kare abubuwan da suke aiko mata. Ƙasar Yahudu da ƙasar American a yanzu nan cikin daren nan, ba an ce an yi sulhu ba? Wai idan aka yi sulhu, ina maganar kai hari? Ba maganar kai hari, ya ƙare ko? To a yanzu cikin daren nan Jamhuriyar Musulunci suna nan sun mata rubdugu, ina maganar sulhu? Shi yasa muke gaya muku cewa idan Western media za ku dinga biyewa, na rantse da Allah ku kanku za ku zama makaryata. Ba mun gaya muku ba? Ba mun gaya muku cewa sulhu in dai da ƙasar Yahudu ne ya daɗe yi kwana 3? To yanzu da maganar sulhun dududu an wuni ko wuni ba a yi ba, ɗazu ɗazun nan suka ce an yi an yarjejeniya. To me ya kai su kai hari yanzu? Me ya kai su kai hari yanzu? Na rantse da girman Allah, ƙarshen Yahudu da ƙarshen American ne ya zo. Ƙarshen Yahudu, idan duk suna yi wa wasu ƙasashen irin wannan cin kashin, mu mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta bar su ba. Kuma za ku ga irin murtanin da za su kai musu, za ku ga irin murtanin da za su maida musu. Sulhu ya riga ya ƙare, saboda a yanzu ƙasar Yahudu da ƙasar American suna nan suna mata rubdugu na manya-manyan jirage da kuma manya-manyan makamai, tana ta ƙoƙarin intercepting a yanzu yanzu nan cikin daren nan. Ku je ku saurari labarai. Kuma an fito ana ta cewa an yi sulhu, har ana murna, ana kaza, ana kaza. Haba jama'a, ya kamata ku san su waye Yahudawa, ku san su waye ƙasar American, ku san su waye ne su. Ya kamata ku san da wannan maganar, ku san meye su, saboda an yi ɗaya, mun ka muku biyu, mun ka muku uku, mun ka muku irin wannan cin amana da irin wannan maganar guda biyu ya fi so 2, ya fi so 20. To amma kuma yanzu sun zo daidai gurin da waɗanda suka san su kuma suka san yadda za su tafi da su kuma suka iya yaren da suke ji. Yanzu an yi sulhu, to yanzu kuma ga sun kai musu hari, to kuma ku jira martanin da za su maida musu. A ci gaba da addu'a. To wai in banda hankali na mutane ma, ta ya za a yi wai a ce za a yi sulhu da Jamhuriyar Musulunci da ƙasashen da suke ganin cewa su suka fi kowa ƙarfi a duniya, su suka fi kowa ƙarfin makamai, suka fi kowa ƙarfin soja, duk wani abu in dai da hannunsu yake, sun riga daga hannunsu ya fito, sun riga sun nuna duniya cewa babu abin da ya kai wannan abin ƙarfi. Idan bindiga ce tasu ta fito kowa ƙarfi, idan iya defense ne nasu, iya defense ya fi na kowa ƙarfi, idan jirgin yaƙi ne, jirgin yaƙin su ya fi na kowa ƙarfi, idan bullet ne, bullet ya fi na kowa ƙarfi. Dalilin wannan yasa ake tsoron su a duniya. Suka zo suka zama wasu alloli a gun wasu ƙasashe a yankin Middle East ɗin nan. Wai a zo a ce kuma yau sai ga wata ƙasa ta zo ta nuna cewa makamansu fanko ne, jiragen yaƙin su kwalaye ne, bindigogin su ba abin da za su iya yi, iya defense ɗinsu ba komai ba ne. Wai a ce za a yi sulhu da wannan ƙasar kuma ƙasar nan ta zo ta zauna ta ci gaba da wannan ƙere-ƙeren. Yanzu kai a hankalinka na ɗan adam ya kamata ma ka sa a kanka cewa za su rabu da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran? A ba su rabu da ita ba ai. Ai duk tsiya sai dai ɗaya, sai dai ɗaya danna ɗaya. Kamar yadda suka ce ba za su bari a yi ƙasa biyu, a yi ƙasa biyu ko Falastin ba ko su, dole sai dai ɗaya zauna ɗaya. To haka ƙasar Iran ɗin ma dole sai dai ɗaya da danna ɗaya. Idan kuma aka ce za a zauna duka biyu, akwai Iran akwai su, akwai ƙasar Yahudu akwai ƙasar America, to fa su fa sun zama mabarata fa. Wallahi al'adun sai sun zama mabarata, saboda Jamhuriyar Musulunci ta zo da technology da babu irin shi a duniya, babu kalarsa a duniya. Kuma wannan yaƙin zai sa Jamhuriyar Musulunci ta samu kuɗaɗen ta yi suna, ta yi suhura, wanda duk wani abu kai daidai da mi zan ce maka ne, daidai da mi, daidai da waya, idan aka ce maka cewa wannan daga Jamhuriyar Musulunci ta zo, to za a yi rububin siyanta, amma tasu ta riga ta zama kwalaye. Amma wai ku yi tunanin cewa wai wa'annan ƙasar ce ƙasar American za ta bari, ai ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba. Ai dole sai dai ɗaya ta danna ɗaya, kuma insha Allahu mu ne za mu danne su, saboda ko iya haka aka tsaya an riga an wulaƙantar da su, an wulaƙantar da kamfanoninsu, an yi rugurgu da tattalin arzikinsu, duk wani abin da suke wa duniya ƙarya da shi an riga an nuna ba komai ba ne. To wannan kaɗai zai nuna cewa duk maganar sulhun da za su kawo, a'a, sun je ne su ɗan ƙara shiri, su ɗan ƙara dawowa. Idan kuma aka ci ubansu, aka ci ubansu, sai kuma su ƙara neman wani sulhun, kuma su ƙara zuwa su yi wani sabon shirin, a haka har a ƙarar da su. Amma maganar wai a yi sulhu a zauna, Jamhuriyar Musulunci tana nan, su suna nan, suna ganin Jamhuriyar Musulunci tana fito da makaman da ba irin nasu ba, tana rikitar da su, tana rikitar da abubuwan da Jamhuriyar Musulunci tana cikin gida za ta danna abu, ta seta abu a inda suke a gadon baccinsu, ya je ya hari wannan abin ya lalata shi. Ku yi tunanin cewa wai wannan abin za ta basu, ba ta barin su ba. Jama'a, ya kamata mu dinga hankali da tunani.